Wannan magana ba gaskiya ba ne. Da farko dai, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa, ba saƙo ba, ya musa wannan zance. Kuma wannan lamari ne da zai iya zama abin kunya inda ta tabbata shi Atiku da kansa shi ne ya fito ce yana tattaunawa da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya janye masa takara. Saboda ban ga dalili ba. Idan har wani zai janye wani, Atiku muke sa ran, saboda ganin yadda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya jajirce ya kuma samu karɓuwa, yake da dalilai da ya fi kowa cancanta ya zama shugaban Najeriya a 2023. To kaga Atiku shine mafi cancanta ya janye, domin in ma ya tsaya a takarar ba zai kai labari ba. Kuma ina yi mamaki ma yadda Atiku da mutanensa har suke mafarkin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya janye musu takara. Maganar dai Najeriya yanzu mai capacity ake nema. Kowannensu ya taɓa samun dama, an ga abin da yi. Kuma a harkar neman kujerar shugaban ƙasar ma, ka duba abin da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi. Mai burin ya janye wani zai yi irin wannan gwagwarmayas? Babu wannan maganar. Kawai ina ganin waɗannan maganganu ne da wasu mutane so called dattawa ko kuma manyan ƙasa suke faɗa, saboda suna da wani ƙuduri na musamman a cikin zuciyarsu na cewar irin duniyar da suka tara, wadda in za a ninka musu shekarunsu nan gaba sau 100 ba za su iya cinyewa ba. Har yanzu ba su haƙura ba cewar wannan abun duniyar ya ishe su. Kuma waɗannan mutanen har yanzu ba su gamsu cewar wahalar da 'yan Najeriya talakawa suke sha ta ishe su ba. Har yanzu su gani suke kuɗin da suka tara ba su ishe su ba, kuma wahalar da talakawa suke sha har yanzu ba ta ishi talakawan ba. Wannan magana ce ta 'yan adawa. Farko dai da Sanata Kwankwason ca aka yi ma iya Kano yake da ita, yanzu kuma an yadda yana da Arewa, shine har ma ake neman ya janye. Kar ka manta, ita fa PDP nan a cikinta Atiku yake takara, ko a cikinta ne mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso aka ce mukami na jihar Kano bai isa a bashi ya kawo yaransa ba, aka ɗau Sanata Bello Hayatu Gwarzo aka bashi. To mutumin da bai da capacity da zai kawo mataimakin shugaban jam'iyya mai wakiltar Arewa maso yamma, shine yanzu Atiku da bakinsa, in ta tabbata, shine yake maganar wai Kwankwaso ya janye masa daga takara. Ai takarar Kwankwaso bai kamata ta tsone musu ido ba. Kuma bari in gaya ma wani abu: wannan rigingimun kar ku zaci wai tsakanin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne da wasu mutane da ake kira manyan ƙasa ko kuma manyan Arewa ake yin ta. A'a, magana ce tsakanin talakawan Najeriya da wasu mutane da suka naɗa kansu a matsayin kamar ma Allah baya son kowa sai su, kamar Allah baya son ɗan kowa sai 'ya'yansu. Sun tara kuɗi ba su san adadinsu ba. Talakawa sun sha wahalar da su kansu talakawa ba su san adadin wannan wahalar da suke ciki ba yanzu, amma suna ganin kuɗin suna buƙatar ƙari. Sannan wahalar da talakawan suke ciki ita ma suna buƙatar talakawa su ƙara shan wahala. Duk mutumin da ya ce maka bayan Buhari Atiku ya zo ya zama shugaban Najeriya, fassarar manufarsa kenan, in ma ka sani in ma baka sani ba. A lokacin da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake PDP, kaf a cikinsa a PDP ta fuskar capacity ba shi da sa'a. Kuma abin da zai tabbatar maka da zance na, neman Atiku da ya tabbatar shi bai isa ya zo ya ce da Kwankwaso ya janye masa ba, amma aka tafi ana yaɗa wa talakawa propaganda don an san mai girma Kwankwaso yana da goyon bayan su. Ina so ne amfani da wannan dama in ce babu wannan maganar, babu alamarta. Kuma idan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun yadda cewar yana da capacity, to ba ca za su ya janye ba, a shi Atikun ya janye ma idan da gaske Arewa suke magana. Domin kai kanka ka faɗi irin kewaye-kewayen da mai girma Sanata Kwankwaso yake. A cikin satin nan ya tashi tun daga Abuja ya tafi Bidda, daga Bidda kusan dai akalla sai da ya awa kusan 24 yana tafiya a cikin daji kawai, ba gida gaba ba gida baya. Mai girma Sanata Kwankwaso sai da ya share sama da awa 10 yana tafiya. Tinubu ko Atiku, wane ne yake da ƙarfi da ƙwanji da lafiyar da zai iya wannan abun? Kuma mulki a cikin Alkur'ani da hadisan Manzon Allah da maganganun mutane masu hikima, babu mahalukin da ya isa yi shi sai mai capacity. Wannan ƙiyayyar ba yau aka fara ta ba. Tunda mai girma Sanata Kwankwaso ya zama gwamna 1999, wasu mutane da suke ganin su ne shafaffu da mai, su kaɗai Allah ya fi so, suka haɗa ƙungiya suke yaƙarsa. Su ne har yanzu ƙungiyar tasu take taɓa haɗaɗa. Da iyakacin ta Kano, yanzu ta fita daga Kano. Kusan in ce da kai kusan duk ƙasar nan duk wani mutum maƙiyin talakawa memba ne a cikin wannan ƙungiyar ta yaƙi da mai girma Sanata Kwankwaso. Su ne da san mutane da suka tafi Fatakwal a 2019 suka ce ko da ha maza ha mata, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai kai labari ba. Aka yi takara, mai girma Sanata Kwankwaso cikin yadda Allah ya samu maki 158. Kar in ka bincika za ka samu Sule Lamido ma ya yi takara a 2019, Ƙuri'arsa ba na jin tafi guda 50, amma ba a riƙe adadinta ba, kuma ba a mai izgili da adadin yawan ƙuri'ar da ya samu ba, duk da cewa mai girma Sanata Kwankwaso ya ninninka shi, amma sai ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso aka riƙe, aka yi ta yawo da ita a social media. Kaga ashe taron dangi aka yi masa a Fatakwal saboda kai ya kai labari. A yau Allah ya kawo mana da mafita. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu platform, ya samu goyon bayan al'ummar Najeriya, suka gamsu cewar sun shiga cikin mawuyacin halin da suna buƙatar ɗauki, suka gamsu kuma ya shirya ya ba su amsa ta wannan manya-manyan tambayoyi ko ya warware musu waɗannan manya-manyan matsaloli da 'yan Najeriya suke fuskanta. Shine suka shirya zaɓen mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin wannan wata da muke ciki, 25 da shi ga watan Fabrairu. Ba ma mu yanzu zancen wai a tafi sakar rawun wajen zaɓe a Iran, ba ma wannan lissafin. Magana ce ta mai girma Sanata Kwankwaso, duk wani ɗan arewa ya fito ya jefa wa mai girma Kwankwaso ƙuri'a, domin jihohinmu 19 da muke da su a nan yanzu muna da jihohi kusan guda takwas a kudancin Najeriya, daga wadda za mu samu kaso 50, sai mai kaso 40, sai mai kaso 30. Mafi karanci a cikin jihohin nan takwas da na lissafa maka ita ce za mu samu kaso 25 wanda shi INEC take buƙata. Saboda haka mai girma Sanata Kwankwaso ya zo matsayin da shi ake buƙata. Magana ce ta zaɓe, kamar yadda INEC ta yi hasashe cewar sai an tafi zagaye na biyu, ko Turawa suka yi hasashen akwai yiwuwar a tafi zagaye na biyu. Wannan lamari ya canza. Yanzu falan ɗaya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai ci zaɓen shugaban ƙasar Najeriya 25 ga wannan wata da muke ciki na Fabrairu da yadda Allah Subhanahu wataala. Ba jihar da ba ɗalibai a Najeriya, kuma sun san in ya zama shugaban ƙasa za a yi free education. Babu jihar da ba matsalar tsaro, sun san in mai girma tsohon ministan tsaro ya zo wannan abin ya zama tarihi. Shi kadai ne a tsofaffin shugaba ko kuma a jagororin siyasar yau masu neman takarar shugaban ƙasa ba wata hukuma da take neman sa da sunan ya ci hanci da rashawa, ko ICPC ko EFCC ko wata hukuma makamancinsa, ko zargin wani abu mara kyau ko ta'addanci ko na abu. Saboda haka idan wani ma a cikin 'yan takarkarin nan yana da irin wannan record ɗin, muna kiran magoya bayansa su zo su gaya mana su ma nasu ba wata hukuma da take neman sa, walau ta cin hanci da rashawa ko na abu makamancin wannan. Saboda haka sai a haɗa ka daina wannan. Peter Obi, kamar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da amsa a kansa, magana ce ta wani yanki ne suke wannan takara, ba wai yankin gaba ɗaya ƙasar Najeriya ba ne ba suke. Na gaya maka ba magana wai malaman addini ba ne ba, magana ce ta mutum ya shiga rigar addini kuma ya shiga siyasa tsindindin yana cikinta. Da farko dai a nan Kano ma akwai wani malami ana mai lakabi da ko Triumph ne ko wani abu makamancin wannan, ya yi wasu maganganu a satuttuka da suka wuce kuma har yanzu bai daina magana ba. Ina so ne amfani da wannan dama in daɗa jaddadawa mutane wannan bawan Allah ni a wajena a abin da ake kira malinta har gobe ina nanatawa ba malami ba ne ba. Nauyinsa bai kai a kira shi malami ba. In ma malami ne, eto zai iya zama malami na waɗanda ba su gane hakikanin me ake kira malinta ba. Saboda na faɗa a baya, ya yi magana akan hukuncin shiga gidan matar aure, na kawo aya, amma ina ta mamaki abin da nake faɗa daban ko kuma wani kunnensa ne daban da irin kunnen jama'a. Ya ce ba wannan ba ilimi ba ne ba, ya ce larabci ma ba ilimi ba ne, kuma ya ce Ibn al-Qayyim ya ce abin da ake kira ilimi shine qala Allahu qala Rasulullah. To mamakin da nake, wannan ayar da na ja ita ba qala Allahu ba ce, a cikin Ruwan Bagaja na samo ta ko a Magana Jari? Shine malam ban san su ɗaliban nasa wani iri ba ne. Da ya ce abin da ake kira ilimi shine qala Allahu qala Rasulullah kuma qala sahaba, sai su ce masa ai wanda ya kalubalance ka qala Allahu ya ce kuma qala Rasulullahi ya ce. Amma kawai sai na ji sun yi shiru. Na kan tuna wata kissa, muna makaranta, wani malamin mu in ya shigo ya muku karatu ya tambaya ba ku ba da amsa ba, sai ya ce duk ku miƙe tsaye, saboda mai ba zai yiwu ba alkarasiyu alal karasi, kujeru su hau kan kujeru su zauna. Yan ya tabbatar in ya tambayi kujerun ajin ba za su faɗa ba, mu ma tun da ya tambaye mu ban faɗa ba, saboda haka bai kamata kujera ta zauna akan kujera ba. Ya kamata a ce da ya ce abin da ake kira ilimi shine qala Allahu qala Rasulullahi, wa'annan almajiran su ce wanda ya kalubalance ka aya alqur'ani ya ja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na yi mamaki matuƙa ƙwarai da gaske a cikin maganganunsa da yake cewa larabci ba ilimi ba ne. To shi kansa digiri na uku da ya ce yana yi a tafsiri, na san ba da yaren Yarabanci ake koyar da shi tafsiri ba, da yaren Larabci ake koyar da shi. Kuma Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ruwaito cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza qara'atum shay'an falam tadru ma tafsiruhu faltamisuhu fi shi'ri fa innahu diwanul arab. Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce idan kuka karanta abu ku gane menene ma'anar tafsirinsa ba, Ku neme shi a cikin waƙe-waƙen mawaƙa, domin waƙe-waƙen mawaƙa shine ƙamus, shine diwanin Larabci ga baki ɗaya. Da ya ce Imrul Qais ba malami ba ne, muttafaqun alaihi, ba a taɓa mawaƙi irin Imrul Qais ba, an sallama masa. Duk ilimin nan na Larabci da ka gani, balaga, nahawu, sarfu da sa'aru, duk wani ilimi da ka sani na Larabci an cire su ne daga cikin waƙoƙin Imru'ul Qaisi, saboda waƙoƙin Imru'ul Qaisi sun zo ne kafin zuwan Alƙur'ani, kuma da Alƙur'ani ya zo ya sauka da irin waɗannan ƙa'idojin, bai share ko ɗaya ba a cikin irin ƙa'idojin da Imru'ul Qaisi ya amfani da su. Hasali ma Alƙur'ani ya zo da sababbin wasu ƙa'idojin wanda shi Imru'ul Qaisi bai san su ba saboda mu'jizar Alƙur'ani. Sannan kuma idan har zai ce Larabci ba ilimi ba ne, to ina ganin da wani yaren ya yi karatun da yake karantar da al'umma a yanzu? Na fahimci na da ƙarancin kawai kai malam baka san Larabci ba, kawai ka tsaya a baka san Larabci ba. Amma Imrul Qaisi in bai zama malami ba, to a yau a wannan duniyar, a wannan iskar da take kaɗawa, bana jin akwai wanda zai zama malami. Saboda haka maganar da ka faɗa ce qala Allahu qala Rasulullah shi kaɗai ne ilimi, baka gama fahimtar haƙiƙanin ya al'amuran yake ba, ya akramaka Allah. Sannan dama muna zargin cewar siyasa kake tsindindin. Mun ganka da gwamna, mun ganka da gwamna kun je wajen shugaban ƙasa, ka faɗi wasu maganganu. Dama muna zargin ka da suɓutar baki da yin abubuwa wanda yake ake cewa ɓarin zance. Lokacin da ka je gidan wani bawan Allah ka ce wai matarsa ta nemi ya bata slot 170, daga ƙarshe ta samu 100, wannan ba shakka ɓarin zance ne. Sannan ka zo ka je sun gayyace ka, duk da ba ma Gandujiya, sun sa ka a motarsu ta kwamishinoni da manya-manyan masu mukaman gwamnati. Kaga su rufe asirin kansu za su yi, ba za su gaya wa duniya an musu ihu ba. Da za mu ga sanda aka yi musu ihu mu zo gidan rediyo mu faɗa, turowa za su yi a kare. Kai kuma ka zo ka gaya wa duniya ai an musu ihu. To saboda haka idan za a yi zance malam, a koma a game manya-manyan malamai masu hikima suka tsara zance. Shi zance yana da dokokinsa, sai an bi ka'idoji guda biyar. Malami ya kamata ya san wannan. Haka kurin an yi tafiya da kai, duk da mun ji daɗi, mun san dama ana yi musu ihu, amma yanzu mun ji da wa shahida shahidun min ahliha. A matsayinka na dan APC ka gaya wa duniya eh mutanen nan fa ba a ƙaunar su, ba za su ci zaɓe ba. Sannan a maganar ka ta cewar su masu ihun nan za a yi tafiya ne domin maslahar su, ba haka maganar take ba. Ganduje da makarrabansa sun tafi ne, in ma magana ce ta a canza lokacin daina ansa tsohon kuɗi saboda 'yan takarkarinsu su ci zaɓe, ba wai don maslaha al'umma a taushe al'umma su ji daɗi ba ne. A'a, don a taushe al'umma ne su zaɓe su. Domin idan har za a gayyace ka kaje gidan shugaba Buhari, ya kamata ka fara gaya wa Ganduje 'yan fansho da gratuity da suke koke-koke shekara da shekaru an riƙe musu haƙoƙinsu, ya fara ba jama'a haƙoƙinsu. Saboda haka malam, akwai sauranka a kowane fanni, musamman fannin Larabci. Dama ka yi magana da take nuna baka san shi ba, kuma a maganganunka na tabbatar baka san shi ba. Domin ina tabbatar maka, bismillah da na ce Fatiha ba zai iya fassara ta ba, bismillah turayen bai isa ya fassara ta a gabana ba da ka'idojinta da ma'anarta ta Arabiya yadda take a lugha, bai isa ya fassara ta a gabana ba, ma maganar Fatiha ake ba. Sannan ya taɓa maganar hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce sahabban manzon Allah sun je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har suka tambayi annabi yake ibada, ashe annabi yana cikin gidan. Bayan sun fito ya zo ya sha gaban su ya ce kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza. Na gaya muku ko a hadisin malam bai kware ba, ina ji dai karatun salabas aka dogara da shi, amma an ka tafi wajen ahalul hadisi na gaskiya, maganganun da suka yi shine cewar sanda sahabbai suka shiga gidan manzon Allah, na farko ayar hanin can bata sauka ba, na biyu kuma manzon Allah baya gidan. Kai a zatanka yanda kai in an yi magana a gidanka ta hanya biyu zaka iya sani, ko dai a yi kana gidan ko kuma bayan ka fito a gaya maka. Ta wannan hanyar kawai zaka iya ganewa. Haka kake zaton manzon Allah yake? Ka manta abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani lokacin da manzon Allah ya gaya wa matarsa Sayyidatuna Hafsa sirri shi da ita, ta je ta gaya wa Nana Aisha bayan bai ba ta izinin ta gaya mata ba. Da ya zo ya ce ya kika gaya wa Nana Aisha zancen da muka yi da ke? Sai ta wa ya gaya maka na gaya mata? Me ya bata amsa? Sai ya ce qala nabba'ani al-alimul khabir. Sai ya ce mata al-alimul khabir ne ya gaya mun zancen da muka yi da ke kin faɗa. To ashe manzon Allah yana da wata saska da yake sanin labaran da aka yi ba tare da yana gurin ba. Sannan bari in faɗa ayar a cikinta. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Lokacin da ya gaya wa Nana Hafsa wani labari, Sai ta gaya wa Nana Aisha, kuma bai izinin ta faɗa ba. Sai ya zo yake gaya mata, ashe an yi kaza, an yi kaza. Sai ta ce, waye ya gaya maka? Sai ya ce, al'alimul khabir ne ya gaya mun. To wanda al'alimul khabir yake bashi labari, ba zai yiwu a zo fassara hadisi a ce dan an yi magana tsakanin matansa da sahabbai wai dole sai yana cikin gidan za a yi ba. A koma a tafi soro da Allah, a fahimci zancen Allah, a fahimci zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In malam bai gane ba, akwai hadisi da wani sahabi ya zo wajen manzon Allah, yana zuwa sai annabi ya ce masa, ji ta tasalu anil birri, ka zo ne ka yi tambaya a bisa biyayya? Sai ya ce, ƙwarai da gaske, abin da ya kawo ni kenan ya Rasulullahi. Saboda haka da Allah a gane ayoyin Allah, a gane hadisan manzon Allah kafin a shiga cikin irin wannan abubuwa. Ana yin abubuwan da ba shi kenan ba da sunan malinta.